A wato wata karamar hukuma ta Plateau da kuma wata karamar hukuma dai a cikin Plateau, ƙananan hukuma guda biyu, Jos North da ko Bassa Local Government, inda wani abokinmu Gwani Adam Alƙali ya tsaya takara, wani gwanin Alƙur'ani ne, mutumin kirki, mutumin Allah. Ya ce ba daidai ake ba, amma ba zai samu takara a cikin APC ba, ba zai samu a PDP ba, duk jam'iyya ce ta elite. Amma da ya zauna ya yi nazari, sai ya fahimci cewa lokaci fa ya huce da za a ce dole fa sai jam'iyya kaza. Wallahi kan mutane ya waye da za su iya zuwa in an matse su, su je su nemar wa kansu mafita a wani wurin. Ya ce shi ba zai shiga PRP, ana kallonsa kamar bai da hankali, amma da yake mutane sun gane.
Dan APC ne?
Dan a'a, dan kawai dan kishin ƙasa ne.
To na ɗauka ko daga APC ne aka mutuwa.
Wai abin da nake cewa Yana tuna yanda ake wa mutane ƙanshin mutuwa a ko'ina, da mu dukkanin da sauran su da masu sauraron mu da wanda suke sha'awar su ba da gudunmawa, amma in baka cikin tsarin manyan jam'iyyu to ba kai ba mutum ba ne, ba ma za ka gwada ba saboda ka san baka da chance. Wannan dalili yasa ya shiga jam'iyyar PRP. Yanda zaka gane cewa lokaci ya canja, wallahi da aka yi zaɓen nan, ko da yake mun ji shi a Voice of America ɗazu ma yana cewa bai gamsu ba, kowa ya san cewa bawan Allah nan ya ci zaɓen nan. Akwai karamar hukuma ko wata mazaɓa da ba a kawo sakamakon ba sai yau, saboda an yi ƙoƙari a ga cewa da shi dai ya samu kwanda PDP ta samu, kar a ce ai jam'iyyar ta mutu a wacan jihar. Wannan dalili ya sanya ya samu ƙuri'a 37,000 da kusan bakwai kuma da guda bakwai. Jam'iyyar PDP da ta ci zaɓen nan ta samu 43,000, a 40,336. Jam'iyyar APC kuma ta samu ƙuri'a 26,042. Wannan ya nuna cewa har jam'iyyar PRP ma ta fi jam'iyyar APC ƙuri'a.
Wato hukumomi ne suka fitar da wannan.
Wannan shine abin da aka sanar yau na sakamakon zaɓe ga baki ɗaya tsakaninsa da jam'iyyar PDP da ta kusan shekara 20 tana mulki a Najeriya, ga baki ɗaya bai kai 2,000 da wani abu ba. Kuma in ya tafi kotu ya ce in Allah da za a dawo mai da ƙuri'un da aka yi mai coge. To wannan yana nuna cewa da buƙatar fa akwai gyara. Shi kuma gwamnan jihar Plateau fa shine gwamnan, wato shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa. Ƙari ma da gwamnan shine shugaban ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya mai ƙarfi da kuma yana tunaninsa ta ƙarshe. To wannan ya kamata ya zama Wannan APC yake.
APC yake.
Wannan ya kamata ya zamar wa 'ya'yan jam'iyyar APC na Kano. Kuma shi fa wannan Lalong ɗin da ya tsaya ya yi takararsa a zaɓen 2019, ya ci zabensa, ba inconclusive ba, babu inconclusive a zabensa. Mu kwanan sai da muka yi inconclusive. A lokacin da aka yi inconclusive, Malam Ibrahim Shekarau na ciki, Barau yana ciki, Daidai na ciki, Ɗan Zagwa na ciki, Nasir Audo Gabasawa na ciki, Idris wannan duk Jobe, Tijjani Abdulkadir Jobe da ni ɗan ƙaramin su ina ciki. Amma da ƙyar muka ci. Da aka daɗa dawa ma aka hikimomi, shi ma da ƙyar Allah ya tsallakar da mu. To shi fa a wancan lokacin a jihar Plateau ya ci zaɓensa squarely, amma ji yanzu taɓarɓarewar da aka samu, APC ta zama ita ce ta uku. Wannan muna faɗa ne don mu gyara, muna faɗa ne saboda duk mutumin da bai hango wa kansa matsalar da yake ciki ba, wala ba zai iya gyarawa ba. A tattaro kan mutane a dai impunity lokacinsa ya huce fa. Ka ce wai takara in ta zo kai ne zaka sa waɗanda suka nuna da waɗanda ba su nuna ba kawai saboda son zuciya. To in aka sa son zuciya za a haɗu da wato abin da ba a buƙata. Wannan dalili ya sanya muka tafi kotun ɗaukaka ƙara ta Supreme Court, wanda ina so na yi amfani da wannan dama na gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ni'imar da ya yi mana, wanda shi ya kawo ni kan gabar da kake cewa ba a ji amona ba na yi magana akan me ake ciki tun bayan da aka yi wannan hukunci. Abin da sa na yi shiru shine faɗin Allah Subhanahu wa Ta'ala shine man la yashkurun nas la yashkurullah, wanda duk bai gode ma ɗan adam ba, ba zai gode ma Allah ba. Wannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sai kuma wancan faɗin Allah Subhanahu wa Ta'ala na la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. In ka gode min, kullun kowa ya sana da wannan ayar a cikin shirye-shirye na, idan ka gode min zan ƙara maka, idan ka ƙi gode min azaba ta mai raɗaɗi ce. Meaning ƙin gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala zai sa ya zama da cewa ya ƙwace ni'imomin da ya yi mana a baya akan waɗannan nasarori da muka samu. Ya yi mana nasara ta farko a kotun Abuja, suka ce ba su yadda ba.
Suka zo suka daɗa filing wani motion na stay of proceeding, ya zo ya daɗe mana ni'ima, an yi barin kuɗi, an yi waye, amma duka kuɗin nan bai yi amfani ba. Mu talakawa Allah ya karɓa ya ba mu. Aka ci su taron miliyan, aka ci su.
Amma ta wace shaida ka riƙe har da zaka ce wai an yi barin kuɗi?
A to, ai tunanin da ake ai bayan da za a yi, wato zan baka wani labari. Don haka wannan aka ce ba a yi ba, an ma ci tare su miliyan 1 saboda sun bata kotu hukunci lokaci. Aka zo aka yi ta local government, shi ma aka zo muka samu nasara. Aka zo aka daɗa filing irin wancan abun, shi ma muka zo muka samu nasara. Aka daɗa filing wani stay of execution, shi ma muka zo muka samu. Allah a jere mana ni'ima guda biyar. To idan ɗan adam yana da tunani, dan Allah ya ɗan jarrabe mu guda ɗaya, ko lokacin da muka samu nasara ta 30 ga wancan watan ta wannan hukuncin da aka yi, wanda na gabatar da sako daga Saudiya, duk da wasu suna cewa wai ina gaban Ka'aba ina magana siyasa. Ai siyasa rayuwa ce, addini ce. Kuma ta aka ce idan kana Ka'aba baka magana. Na ɗauka shi madugun baba abin da yake cewa ma da aka yi magana a Ƙofar Wambai, ta yake cewa Ka'aba ma gaba ɗaya a zage take da shaguna, wanda ni ban yarda da wannan magana ba. Ba inda aka gina shago a jikin Ka'aba. Shagunan da suke gaban Ka'aba a jikin Darul Tauhid suke da Clock Tower. Ka'aba abin da yake jingine jikinta ba ma shi ma akwai hanya tsakani, shine masaukin sarkin Maka. Amma babu inda aka raba mai sai da fiye wata ko boga ko shadda ko atamfa a jikin Ka'aba, babu wannan. Na yi imani duk wanda suka je suka samu damar zuwa Saudiya sun san cewa akwai wakeken fili wanda aka shimfiɗa masa farin tayil mai sa farin ciki ga dukkanin musulmi da ya je wannan wuri, tsakaninsa da waɗannan shaguna. Kuma dukkaninsa shagunan nan banda na Darul Tauhid a kwiɓin haramin suke ma, ba kai tsaye suke kallon harami ba. Wannan dalilin da ya sa kenan nake wacan magana. To idan na dawo kan magana ta abin da ya faru na cewa mu gode ma Allah, shine waɗannan nasarori da ya mana. Sai mu kalli Suratul Mulk, inda Allah subhanahu wataala yake cewa: "Bismillahir rahmanir rahim, tabarakallazi bi yadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir." Godiya ta tabbata ga ubangijin da yake tabbatar da mulki kuma shine mai yin abin da ya ga dama. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Shine wanda ya halicci rayuwa da mutuwa dan ya jarrabi dan adam akan abin da zai aikata, zai yi aiki mai kyau ko mara kyau. Cikin aiki mai kyau ko mara kyau har da godiya. Ita kuma godiya ai ibada ce. To Allah ka mana ni'imomi guda biyar, sai mu fito mu zama ɗan sarki jikan sarki. Da kotu ta yanke hukunci ta ce mu ne shugabannin da muka yi zaɓe masu gaskiya, ya fito ya zagi alƙalai, ya ce wannan hukuncin ba daidai ba ne, ya ce wannan shugabannin da aka ce an rushe su ku ne shugabanni. Mu a can abin da mutane ba su gane ba, abin da kotu ta yi mana a wancan lokaci, ta zo ta a cikin shi mai shari'a Abdurrahman Nuraini, barista Nuraini shi, Jimu, shi ne ya zo ya tattara waɗannan prayers ɗinmu, wato roƙonmu ga kotu wurin guda 37. Kotu ta ce mutum kaza su ne kaza, su ne kaza, su ne kaza, har aka taho wurin Alhaji Ahmadu Haruna Zago cewa waɗannan shugabannin jam'iyya 3,000 da wani abu na mazaɓa na local government 44, cewa waɗannan mutane muna roƙon kotu ki faɗa ma APC cewa duk waɗanda suka je suka zaɓa a zaɓen shugabancin jam'iyya na jiha su ne halattattu, amma waɗanda wasu suka zaɓa ba waɗannan ba, ba halattattu ba ne ba. Yanda Abdullahi Abbas kenan ya sauka, kuma har yanzu saukake ne. Shi ne zan faɗa ma dalili. Ai wannan tarbiyyar tamu ta sa da kotu ta ce ta yanke wannan hukuncin, sai muka ce to mu ba za mu zagi kotu ba, domin kotun abin da ta zo ta faɗa ba shi suke faɗa ba. A hukuncin da aka yi kusan feji 300 na shari'o'i guda uku da suka yi appeal a Court of Appeal, babu inda aka ce wai a'a namu ba su ne ba ko kuma a'a naku ne daidai. Kawai abin da kotu ta ce, uwar jam'iyya ita ce take da hurumin da kotun ma da ta yanke hukuncin can ba ta da hurumin da za ta yanke hukunci shiga cikin maganar jam'iyya, saboda harkar jam'iyya a gida ake warware ta. Amma ita kuma kundin tsarin mulkin ƙasa gaba yake da kundin tsarin mulkin jam'iyya, domin koke-koke ne yayi yawa muka je muka ringa kai wa uwar jam'iyya ƙara, amma ba a saurare mu ba. Kowa shaida ne, tun daga maganar abin da ya shafi harkar al'amarin wato ba da katin jam'iyya, hana na aka yi. Saboda me? Saboda a hana ni right ɗina da yanci na da kundin tsarin mulki ya bani. To.
To idan wani haramta maka yancin da kundin tsarin mulki ya baka, zaka iya zuwa ka kai shi gaban kuleman ta saba domin a duba mai dokar ƙasa ta ce a baka yanci. Wannan ina tabbatar maka an yi musu hikima ne, wato layi mutafi hawa layi haya ne, kuma ba ma musu bakin ciki domin su dan jin murnar da muka ji. Amma wallahi tallahi ina gama su kansu sun san cewa wannan abin ta nuna ne bata nuna ba.
Ɗan ji fa.
Kuma ina tabbatarwa da al'ummar jihar Kano, musamman 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Kano, wallahi tallahi mu ɗauka kawai Allah ne yake so ya ga cewa za mu gode masa ko ba za mu gode masa ba.